Yahudu fa ba wai ba su san da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kun fahimta? Wannan ciwon ne. Kawai saboda ba a cikinsu yake ba suka ga yaushe kuma yanzu za su zo su bi Larabawa. Iya matsalar kenan. Su kansu fa Larabawan da suka kafirce ma Allah, suka ƙi bin Allah, ba fa suna inkarin nagartar ko cancantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. A'a, kawai me yasa ba a zaɓa a cikinsu ba, iya maganar kenan. Amma don Allah kuna fahimta? Wa qalu laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Allah sai ce ahum yaksimuna rahmatar rabbik.
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah gwani. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Wa qalu suka ce laula nuzzila hadha alquran, me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'anin ba ala rajulin min alqaryatayn azim, ai ala rajulin azimin min alqaryatayn, ga wani babban mutum a cikin waɗannan birane guda biyu, ga Makka ga Ta'if. A Makka ga su Abu Jahl, a Ta'if ga su Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, ga su wane ga su wane. Yo inda a aiko annabi a Larabawa kuma a ce Muhammadu za a aiko salatu wassalam, maraya, ya kamata ga manyan mutane ga 'ya'yansu. Wallahi abin da ya hana su Abu Jahalin su bi manzan Allah kenan. Su an ba da matsayin mawadda su a idonsu ba kowa ba ne. Amma jama'a kuna fahimta? Allah sai ya ce musu ahum yaksimuna rahmatar rabbik. Allah ce to rahamar tawa ma su ne za su raba ta? Su ne za su raba ta? Ahum yaksimuna rahmatar rabbik. Allah ce su da su raba kasa rahamar Ubangijinka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ce rayuwarsu da hanyar abincinsu, Allah ce mu muka kasa musu. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, muka daga darajar sashi akan sashi. Don baka son mutum sai me? Shi Allah in zai mishi abin da zai mishi zai kalli kana son sa ne ko baka son sa? E shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa duk cututtukan zuciya ba wacce ta ma ma'abocinta adalci irin hasada. Ya ce domin hasada ita ce sai ta gasa mai yinta kafin ta gasa wadda ake mishi. Haka ne, haka ne. Wata zani inda za ta ga wata ta canza, zani za ta ga wata ta canza, za ta ce to ko a ina ta samu? Haka ne ko ba haka ba? Me ya mata zafi ne, ya mata zafi. Wani da zai ga wani da anguwansu da mota ko ce to waye ya bashi? To in ma aljanu ne suka bashi ina ruwanka? Jama'a mun fahimta? To ita ce, ita ce. Karka yadda. Kuma yana daga cikin abin da ya durkusar da al'ummarmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Annabi ya ce mutane ba za su gushe cikin alkhairin Allah ba matuƙar ba su ma junansu hasada. Duk wanda ya taso a anguwanku kuka lura mutum ne da yake da nasibi, ku haɗu ku yi gayya ku tura shi. Yaro ne da yake da basira, yana da basira da ganewa, ku haɗu ku yi kwamiti ku tara mai kuɗi ku ɗauki nauyin sai je ya karatu. Haka ake yi. Duk wanda kuka ga alamar ci gaba tattare da shi, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku taimake shi. Annabi ya ce ba za ku gushe ba cikin alkhairi matuƙar ba ku hasada. Kaga mafhumul mukalafa kenan, in dai da hasada ba za ku ci gaba ba. To kai talaucin da wahalan so kake kaga kowa a ciki. Duk wanda ya dan fita sai ya bata ma rai. Eh Ustaz, wannan masifar kai baka so wani ya a dan rage mai hanya. In wani ya fita kuma ku yi addu'a wani ma ya sulale. Amma kawai duk wanda ya fita sai ka fara jin zafi, sai ka fara jin zafi. Jama'a mun fahimta?
Mata fa, 'yan mata har hasadan aure suke yi. Idan wata ƙawarsu za ta yi aure, haka ne ko? Suka ga alaman auren da ɗan dama-dama, haka sai a fara zuwa ana faɗin munanan maganganu. To haka kike so ku yi ta zama dukanku? Ehe, idan wannan shekaran 20 30 sun tafi, baɗi ma waɗansu su tafi, har ke ma na ke zo ki tafi, amma ku yi ta zaman, ai ba riba a ciki. Haka ne? Eh, haka ne. Eh? To abin da ya ja ma Iblis kenan. Jama'a, abin da ya hana waɗannan kafiran Makka bin manzon Allah sallallahu alaihi hasada. Ai kun ji dai mutanen Ɗaluta ko? Iya abin da ya hana su yi biyayya bayan su suka nema da kansu shine ganin kashi da suke ma Ɗaluta. To ka daina kallon wani kaskantacce a idonka. Idan ya zama mutumin banza, wannan halayensa suka mai da shi mutumin banza, sai ka yi mu'amala da shi saboda halayensa na banza. Amma dai wai shi saboda kaza ne zatinsa ya sa ka kalli gidan da ya fito ko ƙabilarsa ko garinsa a ce wannan ya sa kake mishi kallon ƙasƙanci ko talaucinsa. A'a. Eh. Haka da ka ga irin waɗannan wadda ba su fahimci girman kima na addini ko masu addini ba. Mutum zai je zauna a falonsa ba. Alarammomi, makaranta ƙur'ani, marubuta ƙur'ani su zo zauna a ƙasa a gabansa yana kan kujera. Amma inda kwamishinansa zai zo kuma zai zo ya zauna a kan kujera. Ga mahaddacin Alƙur'ani duk inda ake nema a cikin Alƙur'ani, amma shi martabansa bai kai ya zauna a kan kujera ba. Yana musu kallon kima ko kaskanci? Kaskanci. Kaskanci. Inda wani abokinsa arne zai zo akan kujera zai zauna ko kuma ƙasa? Akan kujera. To haka nan falo, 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 akwai falon da in ka shiga kai baka isa zama akan kujera ba. To kai me dai kai ka wannan falon? Me dai kai ka wannan falon? Allah ya samu dace. Ƙale ce, ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, me ya hane ka ka yi sujuda yayin da muka umurce ka? Ƙale ce, ana khairun minhu, ni ne mafi alkhairi a kansa. Kun ji abin da Iblis ya faɗa? To ka daina kallon bayin Allah da irin wannan sifa ne. Khalaqatani min narin, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqatahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga tabo. To idan tsakanin wuta da tabo wanne ne ya fi daraja? Ai shi Allahn da ya yi su, ai shi ya kamata ya faɗa. Ar makara mana aya ɗaya. To ya ce babu lokaci.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Na'am. An ce sai gari ya waye wala da mu. To jama'a, sai mu kwana a nan. Cikin ayoyin da za mu yi ta karatu cikin sati 2 zuwa sati 3, duk magana ne akan Iblis da kuma shiri da ya shirya tuntuni domin halakar da bayin Allah. Wannan tsatso na Annabi Adam alaihi salatu wassalam, alwashi ya yi zai yi fata-fata da su, iya damuwarsa kar ka dace da rahamar Allah. To yana da kyau kowane musulmi ya zama a ankare da haka. Duk lokacin da za ka faɗa ma wani laifi, ka tuna cewa shaidan ya yi alkawarin janka zuwa ga wannan laifi. Ka zama a faɗake, ka zama a ankare. Allah ya tsare mu daga kaidinsa. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.